Ke, to bari ki jin gaya miki abin da baki sani ba. Na auro ki ne a gidan nan, wallahi ba don komai ba, na auro ki ne domin ki yi biyayya kuma ki zaman aure. Ba na son irin wannan fitin-fitin. Ni wannan masifa ce ba na so. Eh, haka ake rayuwa? Ke kwalle sai an gaya miki amma ba ki jin magana? To bari ki jin gaya miki abin da baki sani ba. Na rantsa da Allah da halicci Annabi Muhammadu, idan kika wasa yana kora ki gidanku. Kullum sai ki ci abinci? Kai! Kai! Uban ka ya ci wata dala mana, me haka? Me haka? Matar ka za ka rungume?
To ba anti na bace.
Wannan kuma waye shi?
Ƙanina ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kaninki kuma zai rungume ki? Tarbiyyar ma ka ta ba da a Kano?
To ai na ga.
Anti, anti, daga yanzu na dawo gidan nan, a gidan nan zan rinka
A gidan in ji uban wa? Wani gida?
Wallahi anti, mama ce ta ce in dawo nan.
Dalla. Allah.
Da Humaira da Ummi da su bakwai ma sun ce ɗin nan za su dawo, su ma suna hanya.
Inna lillahi wa ka ce kasara za a yi kenan.
Wani ɗaki za a ban, anti?
Zo ka yi.
Kuma can, kuma can ɗaki. Wannan katon banzan, wannan simbikin katon, wannan jibjijin.
Kan Banza.
Dole duk shekarunsa nawa?
Shekara.
Bai fi shekara 10 ba.
Anti, to mu je ki nuna mun to.
Wallahi gaske.
Saki.
In ba zan sake ba Allah ya tsina.
Ai ko ka
Kaga dan Allah ka tafi gobe na ma.
An ce fa daɗi take ci a gidan mu kuma can.
Mu je, mu je, mu je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To bari in ɗauko kayana, suna bakin ƙofa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ga ta kaina. Yau na auro kaina bala'i. Anya matan nan ba su kanta zan ba kuwa. Kai.